الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وآله وصحبه وأتباعه. أما بعد، ‘Yan uwa masu daraja, a wannan rana ta 27 ga watan Zulka'ada, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan 5 shekara ta 2026, huɗuba ce ta 114 akan wannan mimbari na masallacin Mus'ab bin Umair da ke nan cikin garin Kaduna, New Millennium City, wanda taken wannan huɗuba yana da alaƙa da abin da muke fuskanta a kwanaki kaɗan gaba gare mu, wato su ne kwanaki 10n watan Zulhijja. Lallai godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sanya mu muka kasance musulmi masu miƙa wuya a gare shi. Muna masu shaidawa cewa babu abin bauta bisa cancanta face Allah shi shi kaɗai. Kuma tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma jakadansa ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi don ya zamto rahama ga talikai baki ɗaya, kuma ya kasance mai bishara ga wanda suka bi Allah, mai gargaɗi ga wanda suka saba ma Allah. Sannan Allah ta'ala ya aiko shi don ya kasance fitilla ne mai haskawa zuwa ga aljanu da mutane baki ɗaya. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa dukkaninsu baki ɗaya ba tare da togaciya ba, da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma bayinsa wasu lokuta don su bauta masa a ciki, kuma su yawaita ayyuka na ƙwarai a cikin waɗannan lokuta da ya sanya musu. Ya kuma sanya waɗannan lokuta domin bayi su yi gasa, su yi rigengeniya domin ganin sun samu kusanci zuwa ga Ubangijinsu, wanda shine mahaliccinsu baki ɗaya. Lallai ya dace ga dukkan wani musulmi na ƙwarai ya kwaɗaitu wurin ganin ya raya lokutansa da yin ayyuka a cikin waɗannan kwanaki, wanda su ne mafiya darajan kwanaki yini da ake samu a shekara baki ɗaya, kuma su ne kwanaki waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da su a cikin Alƙur'ani, inda yake cewa: "Wal fajr wa layalin ashir." Ai bi ma'ana, ina rantsuwa da lokacin ketowar alfijir kamar yadda nake rantsuwa da darare guda 10. Ai darare guda 10, malaman tafsiri suka ce su ne kwanaki 10n farkon watan Zulhijja, kamar yadda Al'imam Ibn Kathir, Allah ji kansa da rahama, wannan tana daga cikin magana mafi rinjaye da ya tabbatar a cikin tafsirinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara cewa kuma domin su ambaci Ubangijinsu a cikin wasu lokuta sanannu daga cikin abin da Allah ya azurta su, kuma ya zamto sun tuna Allah da abin da Allah ya azurta su daga cikin dabbobin ni'ima na gida, wanda jamhur na malamai suka tafi akan cewa waɗannan ayyamin ma'alumat, kwanaki sanannu da Allah ya faɗa a cikin wannan aya ta 28 a cikin Suratul Hajji, su ne kwanaki 10 farkon watan Zulhijja. Don haka yan uwa dai mu sani, rayuwar dukkan wani musulmi yana cike ne da lokuta wanda ake so ya raya su da yin biyayya ga Allah ta hanyar ayyuka na ƙwarai. Kuma Allah ya sanya waɗannan lokuta ne don su zamto kasuwanci da bawa zai amfani da su wurin cin ribar rayuwar duniyarsa da lahira. Sannan kuma Allah ya shar'anta a cikin waɗannan kwanaki a yi wasu ibada wanda duk wanda ya wannan ibada ya samu tsira wurin Allah. Kuma a ciki lallai akwai maganganu na ƙwarai na zikiri da aka tsara wanda za mu ji, wanda ya dace mutum ya ƙoƙari ya yi faɗi tashi wurin ya ga ya gaggauta komawa zuwa ga Allah da aikata irin waɗannan abubuwa da aka tsara mana a shari'a. Hakika hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, babu wasu kwanaki na yini waɗanda ayyuka na ƙwarai suka fi soyuwa zuwa ga Allah kamar irin waɗannan kwanaki waɗanda Allah ya sanya su Ya ce yana nufin kwanaki 10n farko na watan Zulhijja. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce da shi, hatta yin jihadi domin ɗaukaka kalman Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai, hatta wanda ya fita jihadi don ɗaukaka kalman Allah, sai dai mutumin da ya fita da ransa, bi ma'ana ya fita shi da kanshi aka je da haji tare da shi, da dukiyansa duk da ya mallaka gaba ɗaya aka tafi jihadin da ita, sannan ya kasance ba abin da ya dawo daga cikin wannan, bi ma'ana ya shahada a can kuma dukiyar ta ƙare gaba ɗaya wurin jihadi, shine kaɗai wanda ya daidai da mutumin da ya raya waɗannan kwanaki 10n farkon watan Zulhijja da ibada. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito, amma wannan lafazi na Abu Dawud, afwan, Imam Bukhari da Abu Dawud, wannan lafazi na Abu Dawud ne. Ya ku uwa musulmi, lallai dama ne mai girma mutum ya ribaci waɗannan kwanaki ta hanyar yi ma Allah ɗa'a. Sabili da yau da za ka bincika a yau ɗin nan akwai waɗanda an yi jana'izansu a safiyar yau. In kuma ka bincika an jima, lallai a rayuwa za ka ji akwai wasu suma wanda a yau ɗin nan za a yi jana'izansu sun koma zuwa ga Allah. To wannan dama da Allah ya ba mu dama ce mu raya ta da lokaci ne da ya kamata mu raya sa da da'a, sannan kuma mu fuskanci duk wani abu na alkhairi. Abu Nu'man Nahdi, Allah ya masa rahama, yana cewa magabata, yana nufin sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su, suna girmama wasu kwanaki 10 a shekara guda uku. Akwai wasu goma goma guda uku na shekara wanda sahabbai da tabi'ai da atba'i tabi'in ba sa sakaci da waɗannan goma goma ɗin. Ya ce goman farko su ne kwanaki 10n ƙarshe na watan Ramadan, saboda a ciki akwai Lailatul Qadr. Goma ta biyu su ne kwanaki 10n farkon wannan wata na Zulhijja da zai kama nan da kwana 3 ko 4 masu zuwa insha Allah. Sai kwanaki 10 na uku su ne kwanaki 10n farkon watan Muharram. Manta a cikinsu akwai Ashura da Tasu'a. Ya ku ‘yan uwa, ku sani cewa lallai ayyuka na ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki na farkon watan Zulhijja suna daga cikin abin da Allah ya fi so subhanahu wa ta'ala fiye da yin aikin ƙwarai a wasu kwanakin da ba su ba. Duk aikin ƙwaran da za ka yi a yau bai kai wanda zai kasance a cikin yini na farkon watan Zulhijja ba. Domin hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su shi da mahaifinsa, yake cewa lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, babu wasu kwanaki na yini, babu wasu yini mafiya girma a wurin Allah, wa'ana yini ne wanda sun fi kowane yini girma wurin Allah, sannan kuma sun fi soyuwa, Allah ya fi son a yi masa aiki na ƙwarai a cikin wannan yinin. Wato idan aka ce yini ana nufin daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana, daga nan yini ke ƙarewa. Idan aka ce dare ana nufin daga faɗuwar rana zuwa fitowar alfijir. Shi yasa wancan magana na Uthmanin Nahdi rahmatullahi alai, in kun kula kwanaki goma goman da ya faɗa kwanaki ne waɗanda malamai suka tattauna a kai, suka ce wai yanzu tsakanin ma kwanaki 10n ƙarshen watan Ramadan da kwanaki 10n farkon watan Zulhijja ɗin nan, wanne ya fi matsayi da daraja a musulunci da wurin Allah subhanahu wa ta'ala? Bayan malamai sun yi tattaunawa na ilimi a bisa dalilai na shari'a da ayoyi da nassosi na hadisi da suka zo, sai suka yi ittifaki akan cewa idan ana maganan dare ne, bi ma'ana daga faduwar rana zuwa fitowar alfijir, duk shekara babu dararai da suka fi na ƙarshen watan Ramadana daraja, inda daga faduwar rana ne zuwa fitowar alfijir. Menene dalili? Suka ce akwai Lailatul Qadri a cikin waɗannan darara, wanda Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, ya ce lailatul qadri khairun min alfi shahr tatanazzalul mala'ika. Wannan girmamawa da Allah ya mata, sai suka ce sai ya sa tafi kowace darare na shekara daraja. Amma fa idan ana maganan yini ne, ku tuna ma'anan yini daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, to duk shekara babu yinin da ya kai yinin asalin wato kwanaki 10n farkon watan Asalin Zulhijja daraja da matsayi. Shi ma sun faɗi dalili a kai, suka ce shine a ciki akwai ranar Arafa, wanda rana ce wanda za mu ji falalanta a gaba kaɗan. Wancan kuma 10 ta uku da sahabbai ke girmama ta, saboda a ciki akwai Ashura da Tasu'a. Idan ba ku manta ba, kafin an farlanta watan Ramadan ne, yin azumin Ramadan shekara na 3 bayan hijira. To kafin wannan shekara ukun, Annabi sallallahu alaihi wasallam ranan asalin wato Ashura yake azumta, wannan darajar da take da shi. Har lokacin da ya zo garin Madina, ya tadda Yahudawa suna yi, sai ce in baqaitu la'asumanna tasi', in Allah ya sa ne tsawon rai to zan azumci 9 ga wata in haɗa shi da 10 in na kai shekara mai zuwa, saboda in saba ma Yahudawa. Sai Allah bai kaddara ya kai ba. Shi yasa za ku ji idan za a faɗi azumin sai a ce Ashura da Tasu'a, ba Tasu'a da Ashura ba. Asalinsa ai daga ƙirga ne. Tis'a shine 9, ashara shine 10. Amma in za a faɗa akan fara faɗi ne a faɗi 10 sannan a faɗi 9. Haka za ku ga a shari'a ake yi. Me yasa? Saboda 10 shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata kuma yayi magana akai, da haka ya fi daraja. Sai aka gabatar da shi kafin taran da ya ce inda na rayu zan azumci, in na rayu zan azumce shi, sai zamto ya sunnanta ma al'ummansa su haɗa da 9 ɗin. To wannan darajar da yake da shi, shi ya sanya asalin wato magabata suke girmama su. Saboda haka ‘yan uwa mu gane cewa magabata suna girmama waɗannan kwanaki. Kuma Abdullahi ibn Umara ya faɗa yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wasu yini, mun gane ma'anan yini, wanda suka fi girma a wurin Allah kuma Allah ya fi so a ayyuka ƙwarai na ƙwarai a cikinsu fiye da waɗannan kwanaki 10 farko na watan asalin wato Zulhijja. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ga umarni na ga duk wanda Allah ya sa ya kai waɗannan kwanaki. Ya ce fa'akthiru fihinna min at-tahlil, ku yawaita faɗin la ilaha illallah a cikinsu, shine at-tahlil. Kar ku yawaita hiran siyasa, kar ku yawaita zagin mutane, kar ku yawaita hiran tarkacen abin da yake duniya ku manta da lahira. Wala Allah su ne kwanakin da ba za ka maimaita su zuwa ta shekaran ba, ko ka same su kila na ƙarshe kai ba abin mamaki ba ne. Saboda haka duk wanda ya riski waɗannan kwanaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita faɗin la ilaha illallah a cikinsu, wa takbir, ku yawaita faɗin Allahu akbar, wa tahmid, ku yawaita faɗin alhamdulillah. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ji kansa da rahama, ya ruwaito, ya fitar da hadisin. Hakika ya ku ‘yan uwa, waɗannan yini na kwanaki 10 farkon watan Zulhijja sun tattara manya-manyan ibadu, shi yasa suke da matsayi mai yawa. Alhafiz Ibn Hajar ya faɗa a cikin littafin Fathul Bari yake cewa abin da ke bayyana a sarari ake iya fahimta shine dalilin da ya sa waɗannan yini na farkon watan Zulhijja suka samu miza. In aka ce miza shine wani bambanci na falala wanda wani bai da irinta, wani abu wanda da shi kaɗai ake gane wani da shi, wani matsayi wanda wani ke da shi ba mai irinsa. Ya ce to dalilin da ya sa waɗannan kwanaki 10 farko na Zulhijja suka samu irin wannan matsayi shine abin da ya tattara a cikinsu na manya-manyan ibadu a ciki. Na farko akwai sallah a ciki, a cikinsa ana samun ranar idi, akwai azumi, akwai sadaka, akwai aikin hajji wanda shine ƙarshen abin da ke tattara mutane min kulli fajjin amik, daga kowane lungu nisan duniya sai an fito ana tururuwa ana dandazo a tafi zuwa ga Ka'aba. Kuma a cikin waɗannan kwanaki ne haka yake faruwa. Haka al'imam Ibn Hajar, Allah ji kansa da rahama, ya faɗa. Da haka ku sani ya ku ‘yan uwa, daga cikin darajar waɗannan kwanaki shine akwai ranar tarwiya, shine ranar 8 ga watan Zulhijja, wanda daga wannan rana ne ayyukan hajji suke farawa. A ciki kuma akwai ranar Arafa, wanda shine ranar 9 ga watan Zulhijja, kuma rana ce wanda Allah ke gafarta zunubai a ciki, rana ce wanda Allah ke ‘yanta wuyayu, yake ‘yanta mutane daga shiga wuta. Inda a ce waɗannan kwanaki na Zulhijja Ba su da wani abu a cikinsu face ranar Arafa kaɗai. Malamai suka ce da wannan ya isa waɗannan kwanaki falala da matsayi da daraja a wurin Allah. Hadithi ya tabbata daga uwar muminai na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa ta ce manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, babu wani yini wanda Allah ya fi yawan ‘yanta mutane a cikin wannan yinin, yake ‘yanta bawa daga wuta kamar ranar Arafa. A wannan rana Allah subhanahu wa ta'ala yakan kusanto kusa da wannan duniya da muke ciki, ya rinka yi ma mala'iku alfahari, yana ma mala'iku da suke tare da shi alfahari da mutanen da suke tsaye a filin Arafa, ya rinka cewa da su, waɗannan su wane ne? Ba don Allah bai sani ba, sai don ya nuna isa a gare su. Sai ya Allah, bayinka ne. Ya ce, me suke yi? Ya ce, suna tsaye ne a filin Arafa ya Allah. Me ya kawo su? Mala'iku su ce, ya Allah, sun taho daga garuruwansu ne da guzuri da komai don su zo su bauta maka. Sai Allah ta'ala ya kalli mala'iku ya ce, to ku zama shaida, duk wanda ke tsaye a wannan fili na Arafa ni ma na gafarta mishi. Wannan hadithi Imamu Muslim ya ruwaito shi. Ya Allah, wanda bai taba zuwa ba ka azurta shi da zuwa, wanda ya taba zuwa Allah ka maimaita mishi. A cikin waɗannan kwanaki, yan uwa masu daraja, akwai ranan yanka, ranan suka, ita ce ranan 10 ga wata, wanda Allah ya saka malamin da ya mana furi khutba, ya yi bayanai masu fa'ida, Allah ya biya shi da aljanna. Waɗannan ita ce rana ta 10 ga watan Zulhijja, ranar da ake yanka, wanda rana ce da a musulunci ake girma cewa babu rana mai daraja kamar ranar Idi, wannan rana ta babban sallah, tunda duk duniya ta ɗauka a rana. Sannan kuma an ruwaito hadisi daga Abdullahi ibn Qurtin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, lallai mafi girman yini a wurin Allah mai girma da ɗaukaka ita ce yinin ranan asalin wato ranan yanka, ranan da muke idi muke yanka, wa yawmul qarri, da ranan qarri. Yawmul qarr shine ranan da yake biyo ranan yanka, ma'ana 11 ga wata, ran da mutane suke yanka su zauna a asalin wato Muna. Ya koyan uwa, hakika magabata, kar ku manta mun ce magabata su ne sahabbai da suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗalibansa na farko kuma mafiya daraja al'umma bayan annabin Allah, da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su, sun kasance waɗannan kwanaki 10 sun kama, sukan fita zuwa kasuwanni, saboda kasuwa nan ne wurin shagala da manta lahira, duniya kowa ke nema, kuma matattara ne na jama'a na gari da na banza. Sukan rinka zuwa kasuwanni su rinka yin kabbara, kamar Abu Huraira radiyallahu anhu ya kasance na haka. Sukan zo su ce Allahu akbar, Allahu akbar, suna faɗi da mutane sun ji sai su tuna hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda muka shuɗe a baya kaɗan, su ma sai su rinka yin kabbara da kabbaransu in sun faɗa sai su yi. Sannan yana daga cikin abin da ake so mutum ya rinka ɗaga sautinsa da takbiri ɗin. A nan kam an yadda ka ɗaga sauti mutane su ji, saboda ka ambaci Allah ka kori shaiɗan, kuma gafalalle in ya ji ka shi ma ya faɗaka. Ana son wannan a bayan salloli na wajibai. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce ana iya fara waɗannan kabbarbari tun daga asubahin ranar 1 ga watan Zulhijja har zuwa ƙarshen ayyamu tashrik. Wasu malaman suka ce daga asubahin ranar Arafa ne zuwa ƙarshen ayyamu tashrik. Amma duk wanda ka ɗauka a ciki kana da dalili da wannan nassi na hadisai da muka wuce, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita at-takbir, at-tahlil wat takbir wat tahmid a cikin su. Ya Allah ka datar da mu. Ya ku bayin Allah, ƙarshe yana daga cikin abin da ake so, ko mu ci kusa da ƙarshe, abin da ake so mutum ya yawaita a cikin waɗannan kwanaki shine azumi. Hadisi ya tabbata daga wasu sashi na iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumtan kwanaki taran Zulhijja. Mu kiyaye wannan. Wasu kan ce kwanaki 10 Zulhijja, ba 10 ba ne, 9 ne, saboda ba a yin azumi ranar Idi. In ka ɗauki daga farko zuwa Tasu'a an gama, ran Idi ba a azumi, ba azumi ran Idi, ko da azumin kafara ne, ko da azumin da aka ce a jere ake yin su.
Kamar azumin wanda ya kashe rai da ganganci yake yin 60 a jere, to zai tsallake ranar Idi na ƙaramar sallah, washe gari zai ɗora. Amma idan babban sallah ce, zai tsallake ranar Idi, zai tsallake 11 ga har sai ya kai ƙarshen ayyamu tashrik, sannan zai ɗora da azumi ko da na kafara ne. Ba a yin azumi a cikin waɗannan kwanaki. Saboda haka mu kiyaye 'yan uwa, kwanaki 9 su ne ake azumta a cikin Zulhijja. Shi ne abin da Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta faɗa. Idan mutum ba zai samu taran ba, ya siya mu Dawud a cikinsu, yau ka yi, gobe ka huta. Idan ba za su samu ba, in dai za ka iya azumi, to kakka kuskura azumin ranar Arafa ya suɓuce maka. Saboda asalin wato Ummu Salama take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Aisha radiyallahu anha, Ummu Salama afwan, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumtan kwanaki 9 na Zulhijja wa yawmu Ashura, haka nan azumin ranar Ashura yana azumta, wa thalathata ayyamin min kulli shahr, sannan yana azumtan kwanaki 3 a kowane wata. Kwanaki 3 na kowane wata wanda ya fi azumtansu su ne 13, 14 da 15. Su ake ce ma ayyamul bid, ranakun da wata ke cika haskensa. Idan babu hazo, ba hadari a sama, idan aka ce yau 13 ga watan musulunci, to ka je ka kalli wata, za ka ga haskenta ya cika fal. Haka za ta kasance 14, haka za ta kasance 15, sai daga 16 za ka ga ta fara rage haske, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, ada kal urjunil qadim. To waɗannan kwanakin da take cika hasken su ne kwanakin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake azumtansu. Amma Malam Salih Al-Uthaymin, Allah ji kansa da rahama, bisa ga dubi da wannan hadisi da wasu hadisan da suka yi magana kan kwanaki 3 a watan, ya faɗi halascin mutum ya azumci kwana 3 a wata ko da ba waɗannan 13, 14, 15 ɗin ba ne. Kuma idan ka kalli tsarin sauƙi na shari'ar musulunci, za ka gamsu da dalilansa, saboda akwai mata a cikin musulmi, kuma wata macen ta yiwu duk 13 zuwa 15 ɗin nan zai zo ne tana cikin jinin al'ada. Aikin haji ba zai azumci ranar Arafa ba, baya daga cikin abin da mai aikin haji zai yi ya azumci asalin wato ranar Arafa. Sannan hakika Abu Qatada al-Ansari ya ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi menene falalan azumin ranar Arafa din, yace azumin ranar Arafa yana sa Allah ta'ala ya gafarta ma mutum zunuban shekaran da suka wuce. Ku tuna waɗannan zunubai da ake gafartawa, babu zunuban da suka shafi haƙƙin wasu mutane. Kar mutum ya zalunci mutane ya yi tsammanin in yi wannan azumi shikenan ya ci bulus. A'a, akwai sauran magana. Haka nan kaba'ira, manyan zunubai da suke buƙatan tuba su ne kaba'ira, ana buƙatan mutum ya tuba. Zunuban da ake gafarta wannan ƙananun zunubai ne, duk da cewa Allah na iya gafarta manyan ga wanda ya ga dama. To amma yana daga cikin abun sani a tuba daga manyan zunubai. Allah ya taimake mu. A ƙarshe, yana daga cikin ladubba da ake so duk musulmi ya kiyaye idan waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe na farkon watan Zulhijja sun fara, shine duk wanda ya nufin zai yi layya. Wanda ya nufi, ana nufin ko da albashi bai shigo ba amma kana sa ran za a yi albashi, ko da bashin da kake bin wane bai biya ba amma kana tsammanin zai biya ka, kai kan ka himmatu, kai kan ka kama hanya da tunani da ninyan cewa za ka yi layya. To idan waɗannan kwanaki sun kama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce yake cewa idza ra'aytum hilal dhulhijja, idan kun ga watan Zulhijja yau ɗaya, kun ga wata yau ya kama, wa arada ahdukum an yudhhi, kuma ɗayanku yana nufin zai layya, kun ga yana nufin akwai niyya, akwai tattali da tunani da yunkuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyumsik an sha'rihi wa azfarihi, to mutum ya kame daga gashinsa, kar ya aske kowane gashi a jikinsa, wa azfarihi, haka nan kumba na hannu ko na kafa kakka aske su. Wasu wanda ba su san Allah ba yake cewa malam, tambaya wani yayi, yake cewa da ni, yanzu mutum zai zauna kwana 10 cikin datti? Sai na ce da shi, ai Allah na tuna ma ne kana da kwanciyan kwana 1000 cikin ƙazanta da za a tashe ka gobe, shi yasa aka tuna ma tun yanzu. In ba wata hikima sai wannan, mu ya ishe mu. In ma ba mu gane ba, tun da ya tabbata mu mun yarda kawai. Saboda haka yan uwa, ana kamewa, kar ku ɗauki faɗin masu ba a yi, wallahi hadisi ne ingantacce.
Tunda Annabi ya faɗa, ka je da dalilin Annabi ya fi ma dalilin kowa a duniyan nan. Duk wani abu na saɓani ka bar mu masu saɓani saɓaninsu, ka riƙe wanda ya zo daga annabin Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam yayi bayani, na ji firi huɗuba akan abin da ya shafi naman layya da sauransu, dukkan waɗannan la'alla sa biyo huɗuba ta gaba. To amma wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu sani. Sannan a ƙarshe, kar ku manta, ƙasanmu tana buƙatan addu'o'inmu, ƙasanmu tana buƙatan mu sa ta a gaba da addu'a kamar yadda muke sa kawunanmu da 'ya'yanmu. Duk wanda ke rayuwa a Najeriya yanzu ba sai an masa tafsirin me ke faruwa a Najeriya ba, ba wanda sai ya gaya maka, ba wanda zai gaya maka wai me ke faruwa. Yanzu kam kowa ya san me ke faruwa. To gaskiya a iya hasashe, idan ba Allah ba fa, ba wanda zai ba mu mafita a ƙasar nan. Mu koma ma Allah, mu yi addu'a, musamman wannan shekara dai daga shi sai zaɓe ko dole za a samu canje-canje na shugabanci da kan gaba kan baya, da iya abin da ma Allah kaɗai ya san me zai faru. To amma mu ba mu da matsala tun da muna da Allah, ba mu da baƙin ciki tun da muna da wanda za mu kai kukanmu wurinsa kuma ya share mana. Saboda haka mu dage da addu'a. Abin da ake fuskanta na zaɓe da shugabanci, ya Allah, don tsarkin sunayenka ka ba mu shugabanni nagari waɗanda za su zamto alkhairi ga ƙasanmu da 'ya'yanmu da addininmu da al'ummanmu baki ɗaya. Ya Allah, ko mun san su ko ba mu san su ba, irin waɗannan mutane Allah ka sa shugabancinmu a hannunsu. Wanda ke nufin ko ƙasanmu ko addininmu ko al'ummanmu da sharri ko fitina, ya Allah, ko a cikinmu yake, Allah ka rusa shi, ka hana shi cin nasara. Allah, ba mu da gata idan ba kai ba, ba mu da wurin kai kuka idan ba wurinka ba. Mun tabbatar zunubanmu suna daga cikin abubuwan da suke janyo mana matsaloli. To ya Allah, ka yafe mana. Allah kuma ka ba mu ikon tuba mu koma zuwa gare ka. Wallahi ku tasa 'ya'yanku da ba su yi ma Allah laifi ba, musamman marayu daga ciki, ku yi addu'a, ku faɗa su faɗi, Allah ya ba mu mafita a ƙasar nan. Amma abubuwan da suke faruwa na zuban jina ne da rashin kwanciyar hankali da tsananin rayuwa da fargaba da razani, wannan abu ya kai matukan inda ya kai. Wannan fa kullum in ka duba lissafin nan ba baya yake ba, gaba yake ƙara. Kullum in ka duba gaba yake yi. To ina za a kai a gobe, Allah kaɗai shine masani. So da haka kar mu manta da ƙasarmu cikin addu'o'inmu, mu yi addu'a, mu sa ƙasarmu a ciki. Duk abin da za mu samu na jin daɗin rayuwa, matuƙar ƙasarmu ba ta cikin kwanciyar hankali, wallahi ba za mu ji daɗin rayuwar ba. Duk abin da aka baka, su kansu masu shugabancin sun sani, ko mutum ya ji daɗi na wucin gadi ne, da ya gama jin daɗin fitina zai koma ma. Tun da ka ga mutum mahaifarsa ta gagare shi, ‘yan uwanka su gagare ka, sai dai a ɗauki mutum a kai maka Abuja ka gan shi, kai ka je ya gagara. To ina me ni'ima kuma a cikin wannan? Duk wani mutumin ƙwarai da mahaifarsa asalinsa yake alfahari, da asalinsa yake tutiya, amma a ce yau asalinka ya gagare ka. Waɗanda suka gabata a ƙasan nan fa sun sadaukar da yau ɗinsu ne, sun sadaukar da gobensu shine yau ɗinmu mu, sannan ne mu muka ji daɗi. Ka ɗauki su Sardauna ka gani, duk mulkin da suke cikin wahala suka yi, cikin wahala suka yi, har jifansu an yi, an yi wani. Amma yanzu ambatansu kaɗai sai ka ji wasu mutanen kirki ne masu daraja ake faɗi. To kai yanzu ba za ka so a yi ma irin wannan ambatan ba? Haka nan masu dukiyoyin cikinmu, jama'a fa suna cikin kunci da tsanani da rashi, jama'a suna cikin talauci da damuwa. Za a shiga waɗannan kwanaki, don girman Allah ku fitar da dukiya. Ga rananku na samun rahaman Allah, ga rananku da za ku samu yardan Allah, ga ranan da za ku nuna ma Allah mun gode da ni'imar da kai mana. Ku ware kuɗaɗe masu nauyi, masu kima, masu daraja, irin kuɗin da in kun fitar zuciyarku za ta gaya muku kun fitar da dukiya. Wallahi ku miƙa ma Allah, za ku sha mamakin darajar da Allah zai ba ku. Allah ta'ala na cewa: man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Waye zai ba Allah rance, rance mai kyau? Kai ka san Allah bai bukatan komai a wurinka. Kiransa rance mai kyau zai faranta maka rai ne a kabarinka, zai faranta maka rai ne a bayan mutuwanka. Allah ya albarkaci 'ya'yanka da zuriyanka. Saboda haka don Allah mu duba, musamman a cikin danginmu waɗanda suke mabukata ba su da shi. Ka duba a danginka, wani na nan ana murnan za a yi sallah, shi kam cikin tashin hankali yake. Ku duba, yana daga cikin hikiman da yasa Allah ta'ala ya ce a baiwa wannan sadaka da ake nan a ƙaramar sallah, aka ce a ba da zakatul fitr.
Saboda wani shi koran idin azumi yake, bai da abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ciyar. Wannan ma idan aka yanka aka ce ai sadaka, ai kyauta, duk ana gaya maka ne wani fa bai da shi, wani fa bai da shi, wani fa bai da shi, kuma bawana ne yana mun sujada. Zaka taimake shi in biya ka, koko zaka yi rowa ni ma in riƙe abin da ke wurina? So da haka mi ƙoƙari yan uwa mu ciyar da dukiya domin Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma taqabbal tawbatana واغسل حوبتنا وثبت حجتنا وأجب دعوتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. لبيك وسعديك. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا صالحا متقبلا، ونسألك اللهم عيش السعداء ومنازل الشهداء وشكرا على النعماء والصبر على البلاء والنصر على الأعداء. اللهم يسر أمورنا واحشر صدورنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.